Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Sarki Shamsu ya ce, "Ya shugaba, ai tunda ka ce kar na je, ba zan je ba. Mu samu wata mafitan dai kawai." Dodon ya ce, "To shikenan, ka bari zan yi tunani nan da kwana 2." Sarki Shamsu ya ce masa, "To shikenan, yanzu dai bar na tafi." Nan ya fice a cikin ɗakin. Wata mahaukaciyar dariya Dodo ya ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Sarki Shamsu, kana tunanin zan ci gaba da zama a inda kake ne? Kana samun biyan bukatanka da ni? Ai kai kuka da kanka, duk da na amshi takobi da zoben nan. A lokacin ni zan mulki jinsin aljanu da ma namun daji da ma mutane baki ɗaya. Za ka gane baka da wayo." Sarki Shamsu ma yana fita yi murmushin mugunta ya ce, "Shugaba kenan, kana tunanin zan bar maka wannan zoben ne da takobi? To ka yi kuskure a rayuwanka. Muna kashe aljana Safiya, kai ma zan kashe ka. Na ɗauke komai, na zama sarkin aljanu da mutane. Ha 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 ha." Nan yayi gaba abin shi. Husna ce zaune tana karatun Alkur'ani mai girma, sai ta ji wayanta ina neman agaji. Da kamar ba ta ɗauka ba, sai ta ɗauka. Ta duba ta gani, ta ga mai kiran nata. Ganin mai kiran nata ne yasa ta yi murmushi. Daga kiran ta ita ce, "Assalamu alaikum ya Alhaji na." Sai da ya sauke ajiyan zuciya tukunna ya ce, "Wa alaikum salam ya Husna ta, matata, abun alfahari na, muradin raina, hasken zuciyata." Dariya Husna ta yi, sai ta ji duk ɓacin ranta ya fita, ta ce masa, "Duk ni kaɗai Alhaji na?" Alhaji Abdullah ya ce mata, "Sosai ma kuwa, ai ma kin fi haka a wajena yanzu. Yanzu dai, albishirinki." Murmushi Husna ta yi ta ce, "Goro fari tas, feso min, na san ka guntso magana ne, to ba ni in sha." Yar dariya ya yi sannan ya ce, "Kamar kokin sani Husna ta, na kusa hutawa na zuwa gidan Umma cin abinci da sauransu, na kusa daina share ɗakina da kaina." Kamar yana ganin ta ta rufe fuska ta ce, "Ni fa Alhaji kunya nake ji idan kana min irin wannan magana, ni fa yarinya ce." Dariya yayi sannan ya ce, "To ai zaki girma insha Allahu, kuma daga yau ki daina ce min wannan alhajin kamar wani sirkinki." Turo baki gaba Husna da ita ce, "To me kake so na faɗa maka? Ba ka je Makka ɗin ba?" Alhaji Abdallah ya ce, "Na je so ba adadi Husna, amma please a dan sauya min suna mana ko?" Yayi fuskan tausayi kamar tana ganin shi. Murmushi Husna ta ita ce, "To ka zaɓa ko?" Alhaji Abdallah ya ce, "To ni zan kira ki da Sahibati, kefa me zaki ce min?" Jin ya kira ta da Sahibati, wani daɗi ta ji ya mamaye zuciyanta. Sai ta kai saƙon kamar 10 tukunna ta ce masa, "Ni kuma zan na ce maka Sahibi, yayi daɗi ko?" Alhaji Abdallah ya ce, "Wow, sunan yayi daɗi gaskiya. To yanzu dai bari na barki, zan je gidan Umma, Simimi suna son gani na." Husna ta ce, "To shikenan ka gaishe min da su, ka ce musu nayi kewarsu." Murmushi ya kuma yi ya ce mata, "Okay bye, I love you Sahibati." Waye fuskanta ta ce, "I love you so much." Tana kashe wayan tana jin kunya. Kwanciya ta yi tana murmushi, tana tunawa da masoyin nata ta ce, "Allah ya bar mu tare." Aljana Safiya tafiya take ba kama hannun yaro, tana karanta littafin addu'o'inta. Wani sansani ta hango, inda ta ga wasu mutane sun yada zango, da alama matafiya ne suka yada zango a nan. Ƙasa suka yi nesa da su tana bin wajen da kallo. Sosai dajin ya burge ta, kallon tsuntsuwar da ta ce mata, "Masoyiyata, ki canja halittanki, za ki je wajen wa'incan mutanen, ki gano min su waye ne." A take tsuntsuwar tata ta rikide ta dawo saurayi kyakkyawan gaske. Murmushi Safiya dai ta ce, "Ki je ki zaga su, ki ga wasu irin kabila ne, ya yanayin rayuwarsu yake."
Idan kin gama ki zo ki min bayani. Jinjina kai saurayin yayi, tukunna ya tunkari ayarin. Da sallama ya isa gare su, mazan suka amsa mishi, kowa sai kallon shi yake yi saboda tsananin kyawun shi. Wani a cikinsu ne ya kasa daurewa ya ce, "Malam, daga ina, ga ka kyakkyawa da kai." Murmushi saurayin yayi sannan ya ce, "Muna cikin tafiya ne muka yanko wannan dajin. Ni da ‘yar uwata ce, ga ta a gindin wancan bishiyar ta gaji ne. Shi ne muka tsaya a nan don mun gan ku, domin mu huta sai mu yi gaba." Wani ne a cikinsu ya tashi ya zare takobinsa ya ce, "Kai, kakka raina mana hankali. Kila ma kuɗin mugaye ne kamar Sarki Shamsu, to ka koma inda ka fito ko na yi filla-filla da naman jikinka." Murmushi saurayin ya yi sannan ya ce, "A'a, ni ba na faɗa. ‘Yar uwata ce ta turo ni domin mu gaisa. Mu ba mugaye ba ne ba kamar yadda kake tunani. Za mu je dajin bishiyoyi ne ni da ‘yar uwata. Gajiya ce ta saka muka tsaya a nan ganin mutane shi yasa. Amma ka yi haƙuri, ni ba na faɗa da kowa." Hararan shi ya matso kusa da shi ya ce masa, "Kai ɗan saurayi, daga ganinka kai azzalumi ne. Shi ne kake mana ƙarya ko don mu yadda da kai?" Takwabinsa ya ɗaga zai sara mishi. Shi kuwa saurayin ko motsawa bai yi ba, bare ya nemi hanyar kare kansa. Da ƙarfi aka daka mishi tsawa, wanda ya daka mishi tsawon ya ce masa, "Dakata Khalid, kar ka yanke hukunci." Tsayawa ya yi. Wanda aka kira da Khalid ya kalli mutumin ya ce masa, "Allah ya taimaki sarki, amin afuwa, ba zan ƙara ba." Ran sarki a ɓace yake kallon shi ya ce masa, "Daga yau kar da kuma ganin hakan ta faru, don za ka iya ɗaukan hakkin wani." Khalid ya ce masa, "Afuwa ranka ya daɗe, ba zan kuma ba." Numfashi sarki ya ja ya ce, "Ɗan saurayi, daga ina?" Saurayin ya kalli sarkin ya ce, "Mu matafiya ne, ni da ‘yar uwata ga can. Mun gaji ne sai muka gan ku, shi yasa muka tsaya ma mu huta tukunna sai mu yi gaba." Murmushi sarkin yayi ya ce, "To babu damuwa, ka je ka ce wa ‘yar uwar taka ta zo nan cikin mata ‘yan uwanta." Ya ce to, nan ya juya. Duk abin da suke yi, Aljan Safiya tana jin su kuma tana kallon su. Lokacin da ta ga Khalid zai sari tsuntsuwanta wanda ta koma saurayi, har ranta ya soma ɓaci. Amma jin maganar sarki ya saka ta sauke ajiyan zuciya. Yana zuwa ya ce, "Na san kin san me suka faɗa, mu je." Murmushi dai ta ce, "Masoyiya, na kuwa ji da kyau, mu je." Nan ta inda mutanen suke. Sallama ta musu da muryarta siririya mai daɗin ji. Da sauri suka amsa mata jin da daɗin muryanta. Gaisawa suka yi, sarki ya ce mata, "Ina fata za ku zauna da mu kafin ku tafi." Murmushi Safiya ta yi tana sadda kanta ƙasa ta ce masa, "Insha Allah." Ɗagowa ta yi ta kalle shi, mamaki ne ya kama ta ganin kamar ta taɓa ganin shi. Girgiza kai dai ta ce, "Ko ba shi na taɓa gani ba, na taɓa ganin mai kama da shi, na taɓa ganin mai kama da wannan sarkin." Gyaran murya yayi yana aika mata wani tattausan murmushi ya ce mata, "Bismillah, ga tanti ɗaya ku shiga tunda kin ce ƙaninki ne." Godiya suka masa tukunna suka shige ciki. Suna shiga tsuntsuwa ta koma yadda take a siffanta na tsuntsuwa. Murmushi Safiya dai ta ce, "Masoyiya, wannan ayarin suna da kirki, da alama mutanen kirki ne." Tsuntsuwar ta ce, "Ni ma na ga hakan." Nan suka ci gaba da hiransu. Sarki tun da Safiya ta bar wannan wajen yake jinjina kyawu da irin kunya nata. Murmushi ya ce, "Allah sarki, gaskiya yarinyar nan ta haɗu." Kwanciya yi a masaukinsa. Yau Tabawa ta zo gidan Talatu, zama suka yi suna hira, sai Tabawa ta ce mata, "Yayi Talatu, kin ce an da bikin Husna nan da wata 3, yanzu kuma saura wata 2. To gara a samo maganin da duk abin da muka ce wa Alhaji ba Husna zai bata ba tare da ya mana musu ba." Talatu ta ce mata, "Dama kiran da na miki kenan, yanzu ki je wajen bokan naki ya baki magani, wanda Husna za ta ke mana biyayya kamar kare da ubangidansa." Tabawa ta ce, "Ai na ma amso shi." Nan ta kunto shi daga hannun zaninta. Amsa Talatu ta yi tana murmushi ta ce, "Yawwa, shi yasa nake son ki. Yanzu yaya za a amfani da shi?" Tabawa ta ce, "Wannan ki zuba mishi a lemo, idan ya zo sai ta bashi ya sha. Wannan kuma ki zuba Husna a cikin abinci. Idan aka yi haka an gama komai, sai abin da muka ce mata shi za ta yi aiki da shi." Washe baki Talatu ta yi ta ce, "Ai kuwa yana zuwa zan ba ta kai mishi." Tabawa ta ce, "To shikenan, idan komai yayi sai ki min bayani. Kafin lokacin ɗaurin auren nasu zan koma wajen boka mai gobe da nisa sai ya ƙaro wani maganin." Tafawa suka yi tukunna Tabawa ta ce, "Ni zan koma, dama aiki na bari na zo, don haka sai an jima." Husna da ke rakuɓe tana jin duk abin da suke faɗa, ta yi saurin komawa ɗakinta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da ka nuna mu abin da ake son aikata mana. Insha Allahu ba za mu sha ba." Zama ta yi tana share hawayenta ta yi tagumi. Cikin dare, Aljan Safiya ta fara jin ihun ayari. Da sauri ta miƙe ta ɗauko kayan yaƙinta ta fito waje. Tsuntsuwarta ta koma saurayi ita ma ta ɗauko takobi a hannunta. Da sauri Safiya ta tsaya tana kallon abin da ya zo musu. Wata irin halitta ce mai girman gaske, ga tsayi, ga girma, ko kallon ta kai sai hantar cikinka ya murɗa, bari ma kuma ta tunkaro ka. Mutanen wajen dukkan su ɓuya suka yi, Sai sarkin ne ya fito da takobinsa da kuma kayan yaƙinsa, yana huci irin na mazajen nan. Murmushi Safiya dai ta ce, "Haka nake son ganin namiji. Masoyi, mu je mu taimaka mishi. Na san ayarinsa babu abin da za su iya yi." Nan suka yi wajensu da gudu. Kafin su ƙaraso, wannan halittar ta nufi sarki da mugun gudu. Safiya ce ta bayyana a bayan shi ta ce masa, "Dakata!" Ta faɗa da ƙarfi. Cika wannan halittar ta tsaya ga abin da take son yi. Sarki ko kallon aljana Safiya yake yi, ganin ta tsaya gaban wannan halitta sai cin magani take yi. Shi kuwa yana bayanta. Aljana Safiya ta ce, "Daga ina kake? Waye turo ka domin ka kashe bayan Allah? Ko kai ne ka turo kanka? Ka bani amsa." Ƙururuwa wannan halittar ta yi ta ce, "Ke, babu ruwanki, wajen sarki aka turo ni, ba ke ba. Don haka ki matsa ki bani waje tun kafin na aika ki lahira." Murmushi aljan Safiya da ta ce, "Idan kana so na matsa, ka faɗa min waye turo ka domin ka kashe sarki." Wannan halittar ta ce mata, "Sarki Shamsu ne ya turo ni, to ki bani waje ko na haɗa da ke." Wani tukukin bakin ciki ne ya rufe aljana Safiya. Wato dai sarki Shamsu ba ita kaɗai yake hari ba. To ma, shi wannan sarkin me ya masa ne da yake son kashe shi? Jan numfashi aljana Safiya dai ta ce, "To ka koma, ka ce wa sarki Shamsu, ni aljanin jarumai na hana. Idan kuma kana son zuwa barzaku, ga fili ga mai doki." Ta faɗa tana zaro takobinta. Tuni sarki ya soma girma, jin wannan ta gaban nashi aljanan jarumai ce. Ga mamakin da yake yi, shi a rayuwarsa me tsarewa sarki Shamsu ne da ya addabi rayuwar shi? Bayan ya kwashe mishi mutane da dukiya, bai ishe shi ba shine yake bin sa da wani sharrin? Dagowa yana kallon bayan aljana Safiya, yan ta yi tsayuwar tata sai ya burge shi. Don haka sai shi ma ya fita daga bayan nata, ya ce, "Ni ba malalaci ba ne ba. Shin wai me na tsare mishi ne da yake turo ku kuna ɗauke mutanen garina da ƴan uwana da dukiyata? Me na tsare wa sarki Shamsu ne? Me na tsare mishi da ya takura wa rayuwata? To yau ko zan mutu ba zan bari ku ɗaukar min mutane ba." Murmushi Safiya ta ce, "Kwantar da hankalinka, ni ma aibi na yake yi, amma ya san ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Amma saboda bakin jahili ne, daƙiƙi ne shi sai dana bibiya ta. Kai kuma ka koma ka faɗa mishi saƙona yanzun nan." Girgiza mai ƙarfi wannan halittan yayi ya ce, "Babu inda zan je sai na kashe ku." Kallon baka da matsala a jan Safiya ta mishi ta ce, "To bismillah idan har zaka iya." Kallon tsuntsuwar da ta yi ta ce, "Masoyiya, maza ki koma jarumin namiji. Ina so a ƙara wa sarki ƙarfi sosai, ta yanda ba zai gaji da wannan yaƙin ba." Tsuntsuwan da ta zama saurayi sai ta canja halittanta zuwa wani basamudan namiji mai tsayi da girma sosai. Jinjina Safiya ta yi mishi alaman yes, hakan yayi. Juyawa ta yi ga sarkin wanda yake tsaye na kallon ikon Allah, an canja siffa a gaban shi. A Safiya ta ce masa, "Kar ka ji tsoro, za mu taimake ka ne yanzu. Yanzu ka je wajen masoyiya zai ƙara maka ƙarfi." Ajiyan zuciya ya sauke ya nufi inda yake. Yana zuwa ya dafa kan shi. Kamar da minti 3 nan da na sarki ya ji wani irin mugun ƙarfi a jikinsa. Bude idonsa ya yi. Aljan Safiya ta ce masa, "Ya kaji?" Sarkin ya ce, "Na ji ƙarfi marar misaltuwa, zan iya karawa da kowa." Safiya ta ce masa, "Da kyau, ka shirya." Ya ce, "To." Gyara tsayuwarsu suka yi suna jiran wannan halittar ta zo gare su. Aljan Safiya ce a gaba, sarki yana gefenta, sai masoyiyarta a gefenta ɗayan. Wannan halittar ce ta nufo su, su ma nufanta suka yi suna kabbara. Ana haɗewa, nan suka so mu kai mishi sara da suka ta ko'ina. Shi ma halittan yana kai musu duk inda ya samu. Sosai aka kace mai da azababbin yaƙi ba ji ba gani. Husna ce ta fito daga wanka. Tana shafa mai sai ga kiran Alhaji Abdullah ya shigo. Ɗauka ta yi tana murmushi ta ce masa, "Assalamu alaikum." Amsa mata yayi da wa alaikum salam ya habibati. Ina fatan kina lafiya. Ya gida, ya su mama? Yadda dariya dai ta ce, "Mama tana ɗakinta lafiya lau. Ka ƙaraso ne?" Ya ce mata, "A'a, na kusa zuwa. Tare muke da su Mimi, sun dame ni sai sun ganki, shi na ce musu su bari na kira tukunna sai na faɗa miki." Husna ta ce, "To shikenan sai kun zo." Nan suka yi sallama ta kashe wayar. Ɗakin baƙi ta je ta kai mishi komai har da abinci. Lemo ta ɗauko a firij, ganin duk kala ɗaya ne sai ta yi murmushi ta ce, "Mama kenan." Ɗauka ta yi ta kai tukunna ta dawo. Cikin ɗakin Talatu ta nufa. Talatu tana waya da ta bawa, tana faɗa mata ta zuba maganin a cikin lemon. Ita kuma Husna kafin ta dawo za ta zuba mata a cikin abincinta. Duk abin da take faɗa Husna na jin ta. Sallama ta yi tana faɗin, "Mama, Alhaji ya zo kuma ban ga lemon ba, a ina suke sai na kai mishi." Cike da farin ciki Talatu ta miƙe, ta fito cikin falon ta ce, "A'a, har ya zo Alhajin? To mu je na ɗauko miki lemon. Ina so yayi sanyi ne. Kin san 'yan hutu ba a ba su lemu babu sanyi." Murmushi Husna ta yi ta ce, "Haka ne mama, mu je ki bani." Kicin suka nufa, suna zuwa Talatu ta ɗauko lemon nan mai magani a ciki, ta ce mata gashi nan.
Idan kun gama, kafin ki dawo, zan dafa miki indomi, kin ji? Kina fitowa ki shigo sai ki ɗauka, ki tabbatar kin ci. Husna ta ce mata, "To mama." Nan ta amshi lemon ta fice a kicin ɗin. Husna na fita ta je wajen fulawa da ke shuke a filin gidan ta zubar da wannan lemon. Tana kuka sosai. Sai ta yi mai isa ta tukunna ta gyara fuska ta ce, "Allah na gode maka da ka bani ikon jin wannan mummunan abu da za a yi mana." Ɗakin bakin ta nufa da sallama. Ta shiga, kafin ta shigo yaran suka tare ta, kowa yana so ya rungume ta, sai rige-rige suke yi. Dariya Husna ta ce, "Ku bi a hankali mana yaran albarka." Mimi ta ce, "Momi, ni na riga su, ni za ki fara yi wa kiss." Husna ta ce, "Kowa zan mishi." Nan ta sumbace su ɗaya bayan ɗaya ta ce musu, "To shikenan ko, yanzu mu je mu zauna ko?" Duk abin da suke yi Alhaji Abdullah yana kallon su sai murmushi yake yi, sosai suka burge shi. Gaisawa suka yi, tukunna Husna ta zuba musu abinci. Nan ma faɗan aka so yi. Mimi ta ce ita a baki Husna za ta bata. Ganin hakan yasa sauran suka ce su ma a baki za a basu. Yusuf kam har ya fara kuka ya ce, "Momi, ni zaki fara bawa a baki ko?" Ya faɗa yana riƙe hannun Husna. Shafa kanshi Husna dai ta ce, "Duka zan baku, ku zauna sai na baku one by one." Zama suka yi suna murna, nan ta soma basu abincin, kowa yana bata labarin school ɗinsu. Daina basu ta yi ta ce, "A'a, ba a magana idan ana cin abinci, kun ji? Kar na kuma jin kun yi magana sai kun ƙoshi, okay?" Ta faɗa tana ɗan haɗe rai. Ganin ta haɗe rai Mustapha ya ce, "To momi, ba za mu sake ba, mun yi shiru." Husna ta ce, "Yauwa yaron albarka, haka nake son ku." Nan ta ci gaba da basu abincin. Alhaji Abdallah ko kawai al'ajabi yake da mamakin Husna, dan ya ga basu da yaro ƙarami a gidan nasu, amma kuma ta san da ta ma yaro magana kuma ya bi. Ga ta ƙaramin yarinya amma hankalin babba gare ta. Sai da kowa ya ƙoshi tukunna Yusuf ya ce, "Momi, ke ma ki zauna sai mu baki ki ci, kin ji?" Dariya ta musu ta ce, "A'a, ni ai babba ce, zan ci da kaina, ku sha ruwa ko?" Kwaɓe fiska Mimi ta ce, "Haba momi, please ki ci, za mu baki ke ma." Husna ganin za su yi kuka ta ce, "To shikenan ku bani, amma ban da faɗa, ɗaya bayan ɗaya za ku na bani, kun ji?" Yusuf tsalle ya rinƙa yi, nan suka soma bata. Idan wannan ya bata a baki, wannan shi ma sai ya bata, layi suka dinga yi. Alhaji Abdallah shi kam ya samu abin kallo. Sai dariya yake musu ganin an ɓata mata baki. Sai wani ɓata fiska take yi, abinci har kumatunta da haɓarta ga kuma zuwa hancinta, duk sun ɓata mata fiska, kowa sai kai mata yake yi. Ganin tana janye kanta ya saka shi saurin faɗin, "Ku bar momi haka nan, ta ƙoshi." Mimi ta ce, "To wai kin ƙoshi momi?" Da sauri Husna ta ce, "Eh," tana goge fiskanta. Kwashewa da dariya Alhaji Abdallah ya yi, ganin yadda fiskan Husna ya koma ya ce, "Kai, sahibati, kin ganki kuwa? Kin sha girki." Dama dai Husna kamar jira take yi, ai kawai sai ta fashe da kuka. Da sauri yaran suka yi wajenta suna rungumanta. Mimi ta ce, "Momi, waye taɓa ki? Daddy ne ko Yusuf?" Tambayanta take yi kowa ya ruɗe. Ganin ba ta amsa musu ba su masa kwanta a jikinta suna kuka. Husna ko bata san ma suna yi ba, kukanta kawai take yi. Alhaji Abdallah yana musu dariya, don ba ƙaramin burge shi suka yi ba, ganin sun dunkule waje ɗaya, sun buɗe baki sai kuka suke yi. Bayan ya gama dariyar nasa ne ya ce, "Mimi, ku zo ku yi shiru, ni zan rarrashe ta, kun ji? Ku ƙyale ta." Ƙyale ta suka yi, kowa ya tashi a kanta suka zauna a gefe. Kallanta Alhaji Abdullahi ya ce, "Sahibati, zo nan, zo nan ji ya taɓa min ke. Na san ba wannan maganan bace ba ta saka ki kuka ba." Rarrafawa ta yi ta ƙarasa wajensa tana ci gaba da kukanta. Miƙar da ita yayi amma ta ki ta tsaya, sai ma ƙara sautin kukanta da ta yi. Ganin hakan ya sa Alhaji cewa su Yusuf su je waje su zauna a falo, zai rarrashi momin nasu. Da to suka amsa mishi suka bar ɗakin. Yana ganin sun fita, ya janyo ta jikin shi ya rungume ta, yana bubbuga mata bayanta alamun ta yi shiru. Sai ta yi mai isarta tukunna ta yi shiru. Ɗago ta ya ce mata, "Husna, me ya faru? Me yasa kike irin wannan kukan? Kin san bana son ganin ki cikin damuwa ko?" Kallon shi ta yi ta ce, "Sahibi, kai min alƙawarin ba za ka taɓa daina sona ba, ko a cikin wani hali nake ciki." Alhaji Abdallah ya ce, "Na miki alƙawari ba zan taɓa gudun ki ba. Kin zama jinin jikina Husna, faɗa min abin da ya faru." Husna ta faɗa mishi duk abin da Talatu da ta ba suka ƙulla musu. Tana kai ƙarshen magananta ta rungume shi. Sannan ta ce mishi, "Ba na son rasa ka a rayuwata. Ina son ka da ƙaunarka. Ba na son wani abu ya hana mu aurenmu. Ba ni da kowa. Daga kai sai babana sai ƙawata. Ku ne kaɗai kuke so na a duniyan nan. Ban san mahaifiyata ba, ban san danginta ba. Dangin babana sun tsane ni. Har kakata ma ita ma ba ta so na." Wani zafi Alhaji Abdallah yake ji a cikin zuciyarsa, jin kalan azaban da ake wa Husna, ya ce mata, "Ki haƙuri Husna, insha Allahu zan tambayi baba ina dangin mamanki suke da kuma dalilin da yasa danginsa suka tsane ki da inda mamanki take, tana raye ne ko ta mutu." Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, Ni ma ina son na san da hakan, amma baba ya ce min sai na girma zai faɗa min. Ban sani ba ko in kai ne zai faɗa maka. Alhaji Abdallah ya ce, "Insha Allah idan na sake dawowa yana gari zan tambaye shi. Insha Allah, ki ci gaba da haƙuri, komai zai zo daidai insha Allah." Sanyi ta ji ya ziyarci zuciyanta, ta ce masa, "To." Nan suka fito ta musu rakiya. Har sai da suka tafi tukuna ta dawo ciki. Kicin ta nufa, indomin ta ɗauka ta juye a leda. Tana juyewa ta yi ginin waje ta binne shi. Ta miƙe ta bar wajen ta komo ɗakinta. Zama ta yi a bakin gadonta ta ce, "Astaghfirullah, Allah ka yafe mini. Na zubar da abinci, ni ma ba da son raina na zubar da shi ba. Ya Allah ka gafarta mini." Tukunna ta kwanta. A can cikin daji kuwa yaƙi ake yi sosai. Sai da suka galabaita tukunna suka kashe wannan halittan. Shi ma da taimakon Safiya ne, inda ta gano makasar wannan halittan kafin suka kashe ta. Bayan sun kashe ta, zama suka yi suna hutawa. Sarki ya kalle su ya ce, "Gaskiya ina godiya a gare ku masu taimako, Allah ya saka muku da alheri. Lalle ke ce aljanan jarumai mai hana zalunci. Muna ta jin labarin ki, amma ba mu taɓa ganin ki ba sai gashi kin zo kin taimake mu. Gaskiya na ji daɗi, godiya mai tarin yawa a gare ki." Murmushi Safiya ta ce, "Babu komai, wannan ai aikinmu ne, taimakon bayan Allah. Mu za mu wuce saboda dama akan hanya muke." Sarki ya ce, "To shikenan aljan jarumai, Allah ya kare ki da dukkanin wani sharri." Aljan Safiya ta ce masa, "Amin, na gode, sai wata rana." Nan suka juya. Yana tsaye tsuntsuwarta ta dawo siffanta, ta hau suka tashi sama. Tana kallon shi da murmushi akan fuskanta ta ce masa, "Na manta, yaya sunanka?" Da ƙarfi ya ce mata, "Sunana Sarki Adam Suleiman, na gode, sai wata rana." Yana ɗaga musu hannu. Murmushi Safiya da ita ce, "To insha Allahu." Sai kuma ta ce, "Adam Suleiman." Barin zancen ta yi suka ci gaba da tafiyansu. Ta ba ma yau an zo da gulma, gyara zama ta yi ta ce, "Yauwa Talatu, wannan maganin kin basu kuwa?" Dariya Talatu ta yi ta ce, "Sosai ma kuwa, bari ki ji na kira Husnar. Husna! Husna!" Jin ta amsa ta ce mata, "Zo nan maza." Shigowa ta yi da sallama, amsawa suka yi, ta zauna a ƙasa ta ce, "Gani mama." Talatu ta ce mata, "Wannan lemon da kika kai wa Alhaji, ya sha, kima kin ci indomi da na faɗa miki?" Kan Husna a ƙasa ta ce, "Eh mama, duka na cinye, shi ma ya sha." Cike da farin ciki ta bawa ta ce, "To tashi ki je." Fita Husna ta yi ta bar ɗakin. Ta bawa ta ce, "To yanzu tunda ya ce zan koma gobe, zan karɓo sauran, ki kawo 50,000." Kuɗin Talatu ta bata, nan suka yi sallama ta tafi gida. A hanya sai dariyar mugunta take ta ce, "Wai ni su yaya, za ki ga yadda dukiyar Alhaji Abdullah za ta dawo hannuna, mallake na ni da Rukayya." A haka ta je gida tana cewa gobe sammako za ta yi su je wajen boka. Yau ta bawa ko baccin kirki ta kasa yi saboda mugun ƙudurinta akan Husna. Allah Allah take gari ya waye ta tafi. Da sassafe ta shirya, ko abinci bata ci ba ta kama hanyar gidan Ladi. Nokin ta ya kofan gidan Ladi. Ladi na bacci ta ji ana nokin. Da haushi haushi ta ce, "Wai uban wa yake damuna da wannan safiyar?" Ta bawa ta ce, "Ubanki na yar iska, ni buɗe min ƙofa, ko na buge shi da kaina na shigo." Ladi ta ce, "Ke fa ta bawa baki da birki ke fa. Ko da yake dama kusan kanki guda ɗaya ya kunce. In ban da jaraba irin taki da kuma bakar zuciya ki kasa bari 10 ta yi, tun kafin ƙarfe 7 ta yi kin zo min gida?" Ta bawa ta ce, "Ai duk hanya ɗaya muke, ni dai buɗe mun na shigo sai ki shirya mu tafi." Bude ƙofar Ladi ta yi ta shigo, ta wuce falo nan suka yada zango. Ladi ta ce, "To yanzu ki shiga cikin kicin sai ki haɗa mana abin kari, ni zan shiga wanka kafin na fito kin gama." Ta bawa ta ce, "To shikenan sai kin fito." Nan ta shiga kicin ɗin domin ta ɗora musu abinci. Dankali ta fere ta yayyanka, tukunna ta soya kwai, shayi ta musu, tana gamawa Ladi ta fito ta ce mata su ci. Zama suka yi, suna gama ci suka kama hanyar gidan boka. Aljina Safiya fuskanta ɗauke da murmushi, tana ƙara godewa Allah da yake bata nasara akan makiyanta. Gashi ta kusa ƙarasawa dajin bishiyoyi. Don haka ta ƙara ƙarfin gudunta, tana addu'an Allah kar ya ƙara haɗa ta da abin da zai dakatar da ita hanya, in ba sallah ba ko cin abinci. Kallon tsuntsuwar ta ta ce, "Masoyiya, tsaya mu tambayi Abba, yanzu muna wani yanki ne?" Tsayawa ta yi. Aljina Safiya ta murza zobenta, rufe idon da ta yi, sai ta soma magana ta ce, "Ya Abba na, ina fata kana cikin amincin Allah da manzansa, da fatan kana lafiya, ya jikin Aliyu na?" Abba yana zaune da wani littafin addu'o'i a hannunsa ya ji maganar Safiya. Murmushi ya ce, "'Yata muna nan lafiya, jikin Aliyu da sauƙi sosai, yana samun kulawa sosai daga wajen Amina da kuma Hafiz." Murmushi Aljina Safiya dai ta ce, "Abba na, yanzu muna wani ɓangare ne? Yau mu tsaya ba, sallah kaɗai da cin abinci shi ke tsaida ni, amma mu tsaya yin wani abun ba. Muna ta tafiya sosai." Abba ya ce, "'Yata bari na duba miki." Shiru yayi na ɗan lokaci tukunna ya ce, "Masha Allah, alhamdulillahi el albarka. Gaskiya ne mamakin yadda kike kai wannan wuri a ƙanƙanin lokaci haka. Kin san ko yanzu haka kina kusa da dajin bishiyoyi sosai?"
Kin kusanta da shi, baki ji ƙanshin shi ba tun daga nan inda kike tsaye? Murmushin farin ciki sosai Safiya dai ta ce, "Gaskiya Abba, na ji daɗi wallahi. Yanzu kenan ina kusa dajin bishiyoyi? Kai, alhamdulillahi." Shi ma murmushi ya ce, "Eh, haka ne, amma kafin ki ƙarasa shine wahalan. Saboda mugayen halittun da ke bakin dajin da kewayen shi, amma zan taya ki da addu'a, Allah ya kare ki daga sharrin su. Insha Allah a rabin shekara zai kai ki, in dai har kin je kin ciro maganin, to a lokaci ɗaya za ki ganki a gida. Haka ka'idan dajin bishiyoyi yake. In dai ka je shi, to aljanun cikinsa ne za su kawo ka gida. Ina fatan kin fahimci bayani na. Yanzu ki shirya da shirin kota kwana, saboda a koda yaushe za ki haɗu da wa'innan halittun na kusa da dajin bishiyoyi. Su ne za su hana ki shiga cikin dajin da wuri. Za ki sha fama kafin ki shiga. Ina miki fatan alheri ‘yata, nasara ta lulluɓe ki a duk inda kike." Cike da ƙwarin gwiwa, Aljan Safiya ta ce, "Amin Abba na, ina son ka sosai. Na matsi na dawo na samu Aliyu lafiya ko na waiwayi Husna." Abba ya ce, "Wace ce Husna, Safiya?" Aljan Safiya ta ce, "Wannan maganar sai na dawo zan faɗa maka. Ina son na taimaka mata ne. Yanzu dai mu bar komai, zan maka bayani idan na dawo gida." Abba ya ce, "To shikenan, Allah ya miki albarka, a dawo lafiya." Aljana Safiya ta ce amin, tukunna ta soma tafiya. Murmushi ta ce, "Allah sarki Husnata, kina raina da zuciyata. Ke da Alhaji da Hajiya, ga kuma Bilkisu ta Garbati." Dariya ta yi tunowa da Siyama yadda take sakin fitsari har da zawo. Ta ce, "Insha Allah zan kai muku ziyara nan ba daɗewa ba." To Aljana Safiya, mu muna miki fatan alkhairi, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Ah, ashe ni ma fa ina cikin tafiyar ko? To Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Masu sauraro, duka duka anan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.